Halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 23 ga watan Fabrairun shekarar 2024 miladiya. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce babu gudu babu ja da baya kan sauye-sauyen da gwamnatinsa ta bullo da su duk da taɓarɓarewar tattalin arziki da ake fuskanta a halin yanzu da ke da nasaba da wasu manufofin. Bayan wahalhalun da ƙasar mai ke fama da su, an yi ta kiraye ga shugaban ƙasar da ya sauya wasu manufofinsa da ke da nasaba da wahalhalun da ake ciki da suka haɗa da cire tallafin man fetur da canjin kuɗin ƙasashen waje, musamman ma naira zuwa dala. Amma da yake magana yayin karɓar tawaga daga hukumar kula da kamfanoni ta Afirka Abuja ranar Alhamis, Tinubu ya ce Najeriya tana tsakiyar wani ƙalubale na sake fasalin gudanarwa, amma babu gudu babu ja da baya. Ya kuma ƙara jaddada ƙudurinsa na bunƙasa tattalin arzikin Najeriya, yana mai jaddada cewa yana muradin har sai an cimma burinsa ga Najeriya.
Shigo fitaccen masanin tattalin arzikin nan mai suna Bismarck Rewane ya ce sanannen abu ne sannan sumaman da jami'an tsaro suka kai wa 'yan canji a yunkurin hana faɗuwar darajar naira mataki ne mai wanda ya kasance ba shi da amfani yanzu. Ruwane ya bayyana cewa ya kamata gwamnatin tarayya ta ƙyale al'amura su daidaita, sannan kuma gaskiyar darajar kuɗin za ta bayyana. Ya ƙara da cewa matakin da jami'an tsaro suka ɗauka na tarwatsa 'yan canji bai dace ba. Ya bayyana cewa za a iya shawo kan kasuwar idan har gwamnatin tarayya ta shiga tsakani ta hanyar samar da isassun daloli a kasuwar canjin. Ya kuma ƙara da cewa idan har babban banki ya tashi ya ga dama, zai iya cewa ya zuba kuɗi da ya kai akalla dala miliyan 500, kuma babu wanda zai tunkari 'yan canji a kasuwar bayan fage.
A nan kuma gwamna Seyi Makinde na jihar Oyo ya ce babu ƙanshin gaskiya a ikirarin da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya na cewa jihohi sun samu ƙarin naira biliyan 30 daga cikin kuɗaɗen rabon arzikin ƙasa domin magance matsalar ƙarancin abinci. Gwamnan ya zargi Akpabio da dogaro da rahotanni da ba a tantance ba, inda ya bayyana cewa ba zai yiwu jihohi su samu kuɗaɗe daga hukumar haraji ta ƙasa ba, tunda duk kuɗaɗen shiga na shiga asusu na tarayya na gwamnatin tarayya da kuma jihohi har ma da ƙananan hukumomi. Makinde ya bayyana hakan ne a garin Iseyin, inda ya ƙaddamar da sabon babban masallacin Iseyin na biliyoyin naira da aka gyara, wanda shahararren lauya Ahmad Raji Sani jagoranta. To sai dai yayi gargaɗin cewa ya kamata shugabanni su sanya ƙwarin gwiwa ga 'yan ƙasa a cikin wannan mawuyacin lokaci maimakon jifan juna da zargi. Haka kuma jami'an jihohin Lagos da Zamfara da Benue da Osun da Katsina har ma da Enugu sun shaida manema labarai cewa gwamnatocin jihohi ba su karɓi naira biliyan 30 ba.
Ita kuwa hukumar hana fasakaurar ta ƙasa custom ta fara rabon kayayyakin abinci da aka kama ga 'yan Najeriya domin rage wahalhalu da kuma raɗaɗi da ake fuskanta. Da yake jawabi a wajen ƙaddamar da rabon da aka gudanar a jihar Lagos ranar Alhamis, kwantola na hukumar custom Wale Adeniyi ya bayyana cewa hukumar ta custom na aiki ne tare da sauran hukumomi yankuna na kan iyaka.
Gwamna Babajide Sanwo-Olu ya ce ma'aikatan jihar Legas daga mataki na ɗaya zuwa na mataki na 14 za su riƙa zuwa aiki sau uku a mako, kuma su yi aiki daga gida kusan na tsawon sauran kwanakin biyu domin samun sauƙi sakamakon matsin tattalin arziki a jihar. Gwamnan, wanda ya bayyana hakan yayin wata tattaunawa da manema labarai a ranar Alhamis, ya kuma ba da sanarwar rage kashi 25 akan kuɗin sufuri ga jama'a a jihar. Sanwo-Olu ya ce gwamnatin jihar ta zaɓi tsarin rage yawan kwanakin da ma'aikata ke zuwa aiki kai tsaye. Ya ce matakin zai rage cunkoso akan tituna da kuma rage matsin tattalin arziki ga ma'aikata.
Ita ko gwamnatin jihar Kano ne santa kanta ta daga ɗaruruwan 'yan sharar titi masu zanga-zanga da suka fito akan tituna suna neman a biya su haƙoƙinsu na aƙalla wata 10. Manajan darakta na hukumar kwashe shara a jihar Kano, Ahmadu Haruna Zago, ya bayyana cewa waɗanda suka yi zanga-zangar sun yi zanga-zangar ne kuma sun kasance babu bayanansu a cikin bayanan hukumar da suka kasance na ma'aikata. Zago ya kuma fayyace cewa a kwanakin baya hukumar ta binciki hakikanin adadin ma'aikatan ta hanyar tantancewa, inda aka tabbatar da kimanin mutane 1,082 a matsayin ma'aikata na hakika. Sai dai kuma Zago ya bayyana cewa hukumar a shirye take ta biya dukkanin wanda ya shiga cikin tsarin tantancewa kuma sakamako ya nuna sahihancinsa.
A ɓangaren siyasa kuwa, tsohon shugaban bankin Sterling Asue Ighodalo ya lashe zaɓen fidda gwani da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Edo yayin da zaɓen da aka kammala a ranar Alhamis. Asu ya samu ƙuri'u 570 Bakwai, inda ya doke abokin takararsa Shu'aibu, wanda ya samu ƙuri'a ɗaya, a yayin da sauran 'yan takara takwas ba su samu ƙuri'a ko ɗaya ba. Zaben fidda gwanin da aka yi a filin wasan Samuel Ogbemudia ya kasance tamkar mubayan baya ga Ifedalo na kawai, wanda gwamna Godwin Obaseki ke marawa baya. Amma mataimakin gwamnan jihar Edo Philip Shu'aibu ya gudanar da zaɓen fidda gwani a wani waje na daban, kuma aka bayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen.
Shi kuma mai shari'a Inyang Ekwo na babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja umarta ya ga hukumar kidaya ta ƙasa ta fitar da cikakkun bayanai na kashe kuɗaɗe da aka kashe a kan ƙidayar jama'a ta shekarar 2023 ga wani lauya mazaunin Abuja mai suna Opatola Victor a cikin kwanaki 7. Mai shari'a Eko dai ya bayar da wannan umarni ne a lokacin da yake yanke hukunci a wata ƙara da aka shigar kan hukumar ƙidayar jama'a ta Najeriya. Alƙalin kotun ya bayyana cewa kin fitar da bayanin ko bayanan kashe kuɗi da hukumar ta NPC ta yi a kan ƙidayar jama'a kamar yadda lauyan ya buƙata ranar 30 ga watan Maris na shekarar 2023 laifi ne kuma ya saba wa kundin tsarin mulkin ƙasa. Sai dai kuma kotun ta ƙi amincewa da buƙatar biyan naira 500,000 ga wanda ya shigar da ƙara a matsayin diya.
Ɗan gwagwarmayar Yarbawa Sunday Adeyemo, wanda aka fi sani da Sunday Igboho, ya dawo Najeriya kimanin shekaru 3 bayan da ya fice daga ƙasar nan zuwa jamhuriyar Benin. Sanarwar da mai magana da yawun Igboho Olayomi Koiki ya fitar ta tabbatar da cewa ɗan gwagwarmayar ƙabilar Yarbawa ya zo Najeriya ne domin binne gawar mahaifiyarsa da aka shirya yi a birnin Badin na jihar Oyo. A cikin wani faifan bidiyo da aka wallafa, an ga Adeyemo yana daga hannu ga mazauna garin Igboho a lokacin da ya shiga garin domin bin kwana na ƙarshe ga gawar mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa ta mutu ne a lokacin da ake tsare da shi a jamhuriyar Benin a shekarar 2023. Idan dai za a yi tunawa, Igboho ya bar Najeriya ne a shekarar 2021 bayan wata arangama ta ɓarke tsakanin mukarrabansa da kuma jami'an tsaro na DSS da suka kai farmaki gidansa da ke unguwar Shoka a birnin Badin.
To ƙarfe 6:09 a unguwannin 'yan kaba da dakata da ke ƙaramar hukumar Nasarawa a birnin Kanon Dabo Najeriya, yayin da a birnin Kumasi na ƙasar Ghana agogo ke cewa ƙarfe 5 ne da minti 9, kuma sai a dakace mu.
Shugaban dattijan kasuwar Muhammadu Abubakar Rimi da kuma 'yan kasuwar Sabon Gari Alhaji Ibrahim Dan Yaro na taya zababben gwamnan jihar Kano murnar nasarar da ya a kotun koli, wanda kotun ta sake tabbatar da shi a matsayin zababben gwamnan jihar Kano tare da mataimakinsa Kwamarat Aminu Abdulsalam. Godiya ta musamman ga madugun ɗariƙar Kwankwasiya, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Shugaban kwamitin dattawan Alhaji Ibrahim Dan Yaro na miƙa godiya ta musamman ga mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf a bisa zaɓin da ya musu na shugaban hukumar gudanarwar kasuwar Alhaji Abdul Bashir Hussein, a bisa yadda yake mutunta kwamitin dattawan kasuwar da kuma 'yan kasuwar Sabon Gari a matsayinsa na ɗan kasuwa wanda ya samu wannan matsayi. Haka kuma shugaban kwamitin dattawan da mataimakinsa Alhaji Sadi Sani Ibrahim na kira ga 'yan kasuwar cewa da su taya shugaban hukumar gudanarwar kasuwar Abdul Bashir Hussein addu'a da fatan nasara a sakamakon irin zaman lafiya da ci gaba da yake kawo wa kasuwar, wanda a baya kasuwar ta rasa, wanda a yanzu a sakamakon zuwansa komai ya wuce, al'amura na ci gaba da gudana cikin ƙoshin lafiya. Wannan saƙo ne daga Isa Haruna Shu'ai, jami'in hulɗa da jama'a na kwamitin dattawan kasuwar Muhammadu Abubakar Rimi, wato kasuwar Sabon Gari da ke nan jihar Kano Dabo.
To madalla, maraban mu, kada a shafa labaran barka da asuba ne ke zuwa kai tsaye daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Ana ma iya kallon labaran kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Sannan za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. Yanzu labaran zai tsallaka ƙetare, inda wata guguwar gobara ta yi ajalin akalla mutane huɗu a wani katafaren gida da ke birnin Valencia na ƙasar Spaniya, kamar yadda hukumar agajin gaggawa ta ƙasar ta tabbatar. Gobarar ta ƙone wani katafaren gida mai hawa 14 a unguwar Kamfanar, kuma ta bazu zuwa wani gini da ke makwabtaka da gidan. An ga dai jami'ai na kwana-kwana suna kuɓutar da mutane da dama, kuma ana kyautata zaton cewar mutane guda 19 sun yi batan dabo ba a gansu ba. Akalla mutum 14 ne da suka haɗar da jami'an kashe gobara guda akalla shida da kuma wani ƙaramin yaro da suka aka tabbatar da cewa sun samu raunuka.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Kwamitin rabon arzikin ƙasa ya kasafta kuɗaɗen shiga na naira tiriliyan 1 da biliyan 149 a tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi da kuma ƙananan hukumomi na watan Janairun 2024. Kuɗaɗen da aka raba a taron kwamitin na watan Fabrairu ya ƙunshi kuɗaɗen shiga na naira biliyan 463 da miliyan 79 da kuma kuɗaɗen harajin VAT na naira biliyan 391 da miliyan 787. Sanarwar da aka fitar bayan taron ta nuna cewa gwamnatin tarayya ta samu naira biliyan 407 da miliyan 267, sai kuma gwamnatocin jihohi da suka samu naira biliyan 379 da miliyan 407, sannan ƙananan hukumomi.
Samuel Chukwueze da ke taka leda a ƙungiyar AC Milan sun yi nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rennes tare da tsallaka zuwa mataki na gaba na gasar Europa. A wani ɓangaren kuwa, Victor Olatunji ya buga wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sparta Prague wasan da suka doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Galatasaray da ci 4-1 a gida. Sparta da Prague ta yi nasara da ci 6-4 jimilla a gasar.
Hasashen masana yanayi ya bayyana cewa da yardar Allah Makoda da ke jihar Kano da Ringim a jihar Jigawa za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 30, yayin da Gombe da Maiduguri jihar Borno za su kasance cikin yanayin ɗumi akan ma'aunin Celsius 32. Da muka leƙa yankin kudu, birnin Benin da ke jihar Edo da Enugu za su kasance cikin yanayin cida akan ma'aunin Celsius 36, yayin da Ikeja da ke jihar Lagos da Akuren jihar Ondo za su kasance cikin yanayin ɗumi akan ma'aunin Celsius 37.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana mai kamar ta 23 ga watan Fabrairu na shekarar 2000, jama'a suka ƙauracewa gidajensu daga sassa daban na jihar Kaduna bayan shafe kwanaki 2 ana wani rikicin addini wanda ya sanadin mutuwar mutane akalla 200. Mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na Barka da Asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama akwai mecin kanunsu.